To maganar gaskiya Kwarbai, ko muna so ko ba mu so, dai za a faɗi gaskiya. Batun abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro a Kano an siyasantar da abun. Shi siyasa ta riga ta shiga a cikin jihar Kano. Wanda yake abubuwa da yawa za ka gani idan ana so a yi su, idan gwamnatin tana so ta yi. Idan wasu 'yan siyasa wanda suke ganin suna adawa da wannan abun ba su so, za a ƙoƙari suke su ga Za ga ƙoƙari suke su yi makarkashi akan wannan abun.
Har da zaman lafiya? To.
Na daidai wannan taro, a misali dai a ranar da aka yi wannan taro na Kano, an yi makamancin irin shi a jihar Bauchi. Me yasa na Bauchi 'yan sanda ba su kawo magana cewa akwai hari za a iya kawowa ba? Idan ma batun tsaro ne ake dubawa a tsakanin Kano da Bauchi, ba za ka taɓa haɗa Kano tafi Bauchi zaman lafiya.
Eh ƙwarai, ai shi yasa na ce Kano da Jigawa makwabtan juna ne, ba za a iya cewa kuma kusan ma za ka in dai aka maganan ayyukan ta'addanci ne, idan ka ce babu ta'addanci a Kano da jihar Jigawa ba kai kuskure ba.
Yawwa. To ka gani To amma duk ba a samu irin wannan rahoton a jihar Bauchi ba sai a jihar Kano. Kuma jihar Kano ko da aka musu wannan bisa binciken da suka yi, su ba su samu wani labari mai ƙarfi ba.
Labarin.
Kuma ta wani ɓangaren ma wasu bincike da muka yi, kamar su jami'an tsaro na Kano kusan ba sun yi wani abu ne na ƙashin kansu. Kamar an ba su, an yi amfani da wata dama ne wasu da suke ganin suna da ƙarfi a sama. Sai aka yi ƙoƙari tun daga ofis daga Abuja aka nuna musu cewa ga abin da ake so a yi, ana so dai ba don wani abu, ana so dai a hana wannan batun taron mauludin nan ne.
To.
Amma batun cewa akwai wasu za su kawo hari duk babu wannan batun. Kawai ana so a hana wannan mauludi. Akwai wannan ma suka yi ƙoƙari. Wasu ana ganin tunanin wasu 'yan siyasa ne kan ɓangaren adawa ake zargi cewa sun ta kai motoci suna ta kwashe mutane ana tafiya da su Bauchi. Dan dai a dai ga an karya wannan taron da za a yi. Kuma duk batun abin da ya shafi harkar sarauta ɗin ta Kano da kuma batun yanayin da siyasar Kano take da abubuwan da ya ƙara rikita al'amuran Kano kenan. To wani ɓangaren ma abin da yake ƙara jihar baya kenan. Za a ga cewa su wannan ɓangaren 'yan adawa ba sa son a samu wani abu na ci gaba da ita kanta gwamnatin take mulki ta kawo. Sai da kuma kanta gwamnati mai mulkin ta wani ɓangaren tana iya ƙoƙarinta ne ita kuma daga cewa ta nuna cewa eh lalle za ta iya din, kuma ta yi wani abu na kawo ci gaba. In ka kula ai da suka hana din, ai ta gwamnatin ta ƙi yin biyayya da dokar jami'an sanda. A matsayin gwamna na matsayin shi babban jami'in tsaro na jiha din kamar yadda ka faɗa, ai duk wasu bayanai na sirri ya kamata ce na da shi. Kuma sannan in ma akwai wannan abu Yawwa, ya kamata ya samu.
Shi ne ma ya kamata su sanar da shi.
Ai idan misali gwamna kai za ka fi kowa son a ce jihar ka tana zaman lafiya.
Babu ƙwarai.
Za ka taɓa so a ce akwai ta matsala. Idan ka gano akwai lallai aka ne akwai wannan matsalar, lallai akwai tan, ba za ka taɓa yadda a yi wani abu za a kawo hari domin jihar ka ta cikin matsala ba. To amma da ba su gamsu ba, shi suka iya amfani da umarnin 'yan sandan. Suka yi taron su, kuma suka yi taron yadda ya kamata, kuma aka taron aka lami lafiya, ba abin da ya faru.
Aka To alhamdulillah.